Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaki kashi na 33. Da mamaki Momi ta kalli Muhsin. Aure kuma? Eh, na taɓa faɗa mata tun lokacin da take Abuja cewa ina son ta. Mama ma ta san da magana, sai dai bata yadda da ni ba. Kin san yadda take tsanar talaka, tana ganin kamar kaskanci ne a ce na auri yarinya kamar Ata. Amma ni har ga Allah ina son ta Momi, dan Allah ki shige min gaba. Ya faɗa yana wani cewa kamar zai sa kuka. Magana san bata yi Momi daɗi ba, sai dai ba za ta nuna masa ba. Amma Muhsin, yarinyar nan yanzu ba soyayya ne ko aure a gabanta ba, ta mahaifiyarta take. Na sani Momi, ni ma ba yanzu nake nufi ba. Ai sai hankali ya kwanta tukunna. Amma Momi, ke kaɗai ce zan iya riƙewa, domin ke nake da tabbacin zaki fahimtar da mama, kuma ki share min hawaye na. Insha Allah, ni ai mai maka komai ce Muhsin. Bari na tashi na kira Atan ta fito mu tafi asibiti dan na gama abinci. Momi ta faɗa tana miƙewa tsaye cikin yanayin na rashin jin daɗi. Ata. Bayan fitar Aliyu, Amina ta sake shigowa ɗakin ta ɗauko min mai na shafa, sannan ta bani tufafi na saka, ta fesa min turare da kanta. Gaskiya kina da kyau Aisha, masha Allah, ga gashi. Na ga har kin fi mamanki kyau ma. Na yi murmushi ina kallon kaina a madubi. Babana na biyo, babana yana da kyau sosai. Gaskiya ba laifi, kina da kyau sosai wallahi. Ƙasa ne da kaina, ni kaina a yanzu sai na ga kamar na fi da kyau. Dan jan yadi ne a jikina irin mai fitar da kyan farin mace ɗin nan. Bari na gyara miki gashinki. Ta warware min gashin kaina, ta ɗauko wani ƙaton mataji ta sharce min shi, ta saka min jan ribon, sannan ta barbaza shi daga ƙasa ya sauko bayana. Sannan ta ɗaura min ɗan kwali, ta shafa min ƙyalli a idona. Har za ta shafa min jan baki sai Momi ta shigo. Murmushi na gani a fuskarta, ita ma da ta kalle ni sai da ta yaba kyauna. Ai ta yi kyau a haka Amina, kar ki shafa mata jan baki. Sai ka ce wadda za ta je gurin biki? Ta so mu je asibitin sai ki karya a can. To, na amsa ina miƙewa tsaye, sai Amina ta ɗauko wani ƙaramin mayafi ta ɗora min a kafaɗa. Dan Allah Momi ɗan tsaya ne mata hoto. Wayarta ta ɗauko ta min hoto, sai kuma ta ɗauke mu tare. Sannan na bi bayan Momi da ta daɗe da fita daga ɗakin. Ko da na fito babu kowa a falon sai Muhsin yana zaune a saman kujera yana cin dankali a plate. Gani na ya sa shi miƙewa tsaye yana kallon fuskata da murmushi. Ƙofa na nufa sai ya kira ni. Ata. Tsayawa ne na kalle shi ba tare da na amsa ba har ya ƙaraso kusa da ni. Ya kai hannunsa zai taɓa fuskata sai na ƙwace. Faɗaɗa murmushinsa ya sa ɗaya hannunsa a aljihu. Aliyu ya ce miki wani abu a kaina ko? Ya ce miki ni ɗan iska ne ko? Ƙasa ne da kaina ba tare da na ce masa komai ba. Ba ɗan iska ba ne ni. Tun da nake a rayuwata ban taɓa aikata zina ba. Don kuma na ce ina son ki saboda kina da kyau ba laifi ba ne. Shi kanshi da baki da kyau ɗin ba zai kula ki ba. Ya ɗan yi shiru kamin ya sake kallo na ya ce ina miki fatan alkhairi. Ina fatan yanzu ma ki je ki samu mahaifiyarki ta farka. Kuma ina miki ban kwana don zan wuce Abuja yau. Zan dawo satin sama, amma ba lalle ne idan na dawo yin aiki na biyo ta nan ba. Wataƙila ki ganni nan kusa, wataƙila kuma sai nesa. Ina miki fatan alkhairi. Ɗagowa ne na kalle shi, sai ya saka min murmushi ya nufi ƙofar fita daga falon. Ya bar ni nan tsaye ina bin shi da kallo. Aisha! Kiran Momi ne yasa na fito daga falon na same ta a gurin mota. Gidan gaba na shiga na zauna, ita kuma ta zauna a mazaunin direba ta yi wa motar ki. Aka buɗe mana gate muka nufi hanyar asibiti. Ban san dalili na na rashin jin daɗin kalaman Muhsin ba. Yanayinsa da yadda yake min magana ba cikin farin ciki ba ne. Sai nake jin kamar ba zai sake dawowa ba. Wataƙila wani abun Momi da Aliyu suka ce masa, shi yasa ya yanke wannan hukuncin. Wataƙila kuma ra'ayin kansa ne, ni dai ban sani ba. Amma sam kalaman ba su min daɗi ba. Bayan Momi ta yi fakin ɗin motar na buɗe na fito. Ita ma ta buɗe ta fito, sannan ta fito da kayan. Na riƙe wasu ta riƙe wasu muka nufi cikin asibitin. Kusan mutanen da nake cin karo da su babu mai mun kallo ɗaya. Mazan dai duk wanda ya kalle ni sai ya sake kallo na, wasu har da sakan min murmushi. Ni dai ina biye da Momi har muka isa cikin ɗakin da Nana take. Dr. Bukar muka samu a ciki da Laraba. Dr. Bukar na duba Nana wacce take kwance idanta a buɗe tana ta kallon mutane. Momi ce ta ƙarasa ciki, yayin da ni kuma na tsaya a bakin ƙofa ina ta kallonta. Na kasa ƙarasawa ina tsoron kan na je kusa da ita ta ce bata gane ni ba. Dr. Bukar na saka min murmushi, ni kuma idona na kan Nana har na fara hawaye. Ƙaraso mana Ata, cewar Dr. Bukar. Da ƙyar na iya ɗaga ƙafata na fara takawa cikin ɗakin. Ƙara sautin takalmin ƙafata ne yasa Nana ta kalli inda nake. Wani abun mamaki sai ta saka min murmushi. Daɗi na ji, da sauri na ƙarasa kusa da ita ina kallonta kamar zan cinye ta. Nana, na'am Ata.
Mantawa ne da tiyata ce a jikinta na rungume ta ina kukan daɗi. Bata manta ni ba, ko ta manta da komai bata manta ni ba. Sai da momi ta ɗago ni tana dariya ta ce kar ki ji mata ciwo mana, ki yi a hankali. Na kalli Dr. Bukar ina hawayen farin ciki na ce dakta bata manta ni ba. Bata manta komai ba, sai dai ki mata fatan samun lafiya. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Na faɗa ina ɗaga hannuna sama. Daɗin da nake ji a yanzu ba zan iya misalta shi ba. Duk wanda ya kalle ni ya san ina cikin farin ciki a wannan lokacin. Dan ba ni da wani buri face samun lafiyar Nana, kuma da alama ta ɗauki hanyar samun lafiya. Kasa cin abincin safen nai saboda murna, gaba ɗaya sai na nemi yunwan na rasa. Ita kuma momi ta haɗa Nana ti, da kanta ta riƙa bata har ta sha ya ishe ta. Na gode momi, Allah ya saka muku da alkhairi. Murmushi ta ta aje kofin tana faɗin ba komai, ai yi wa kai ne. Ta daɗe a asibitin sannan ta fita ita da Laraba, wai za ta je gida ta yi wanka ta gyara sannan ta dawo. Aka banna a asibitin ni da Nana ina kula da ita. Cikin muryarta na marasa lafiya take tambaya ta. Ata ina kika samu waɗannan mutanen? Suna da kirki sosai. Wannan matar ɗanta ne ya taimaka mana. Daga gidan da nake aiki a Abuja ne ya biyo ni zuwa nan, dan na faɗa masa matsalata da kuma dalilin da yasa nake aiki a can gidansu. Shi ne ya faɗa mahaifiyarsa sai suka taimaka mana suka kawo ki asibiti. Shi ne ya biya kuɗin aikinki. Kuma jinin da aka saka miki ma jiya an ce wai shi ne ya ba da. Kuma yanzu haka a gidansu nake zaune. Su suka bani wannan tufafin ma. Amma yana da kirki sosai. Allah ya saka masa da alkhairi shi da mahaifiyarsa. Kin ga bayan Dr. Asim mun sake haɗuwa da wani mutum mai taimako. Na yi shiru ban ce komai ba domin ko sunan Dr. Asim bana son na ji an ambata. Aliyu. Daga masallacin da ya sallah ya wuce gurin momi. Duk ƙannansa suna zaune a falon suna cin abinci a plate ɗaya. A tare suka gaishe shi ya amsa musu da ɗan sakin fuska sai dai ba sosai ba. Sannan ya nufi ɗakin mahaifiyarsa. Zaune ya same ta a gaban madubi tana shafa mai a jikinta. Ta jiyo tana karɓa mishi sallama da ya mata tana kallon shi. Wa alaika salam. Momi barka da rana. Yauwa, ka je asibitin kuwa? A'a, yanzu dai nake so na leƙa. Ban sani ba ko za a wuce musu da wani abin shi yasa na biyo. Yau Ata tana cikin farin ciki. Ya kalli momi da mamakin farin cikin nata. Ita ma bata jira ya tambaye ta ba ta ce mamanta ta farka kuma bata manta komai ba. Kai masha Allah, ya faɗa yana murmushi. Har tifa na bata ta sha. Kai yau Ata hadda mun godiya. Ya daɗa faɗaɗa murmushin shi. Shi kanshi ya ji daɗi balle kuma da aka ce Ata na cikin farin ciki. Ya gyara zaman shi yana kallon momi ya ce ban sani ba ko idan na faɗa miki wani abu zaki yadda. Menene? Jiya da na kai abincin dare sai na samu Ata bata nan. Har na kawo Husna na koma bata dawo ba. Da na tambayi Laraba sai ta ce min wai bata san inda take ba. Gaba ɗaya sai na ji hankali na ya tashi. Na yi zaton ko Muhsin ne ya fita da ita ko kuma Dr. Bukar. Dan shi ma na ga kamar yana rawar kafa a kanta. Amma sai na fara zuwa gidan da na ɗauko ta na duba ko ta je ɗaukan wani abun ne kamun na ce zan kira su. Ai kuwa kamar yadda na yi tunani, sai na same ta a bakin ƙofar ɗakin su tana bacci. Na so na tashe ta, amma sai na ji tsoron kar ta min masifa. Ke san mene? Kawai sai na zauna na kama gadinta. Dan ji nake kamar idan na batta a gurin wani zai iya zuwa ya cutar da ita ko ya keta mutuncinta. Haka ne ta jira ko za ta farka da kanta amma shiru bata tashi ba. Da zaman mota ya ishe ni sai na fito na zauna a jikin kwanon ɗakin na jingina. Ya yi shiru na ɗan wani lokaci kamin ya ci gaba. Momi a karo na farko na zauna a ƙasa. Na ji wani yanayi da ban taɓa ji ba. Gurin babu AC, babu katifa, ba hasken farin wata. Garin tsit kamar babu mai rayuwa a duniyan nan. Momi abin da na fara tunawa shine kabarina. Wata rana zan kwanta kamar haka a cikin kabarina. Babu shimfiɗa mai kyau, babu gado ko katifa, babu haske sai na aikina. Duk wani abu da na tara na dukiya da na ƙawa a nan zan bar shi. Zan rayu ni kaɗai a cikin kabarina. Ya faɗa idonsa na cika da ƙwalla. Momi ta yi murmushi cike da ƙaunar ɗanta. Sai abu na biyu momi. Na ji yadda waɗanda ba su da shi suke ji. Na taɓa ƙasa, na zauna a kanta, kuma na ji yadda take ba ta da daɗi. Amma haka wasu suke kwana a samanta, haka wasu suke rayuwa a cikinta. Sai kuma na fahimci cewa akwai biliyoyin mutane irinta waɗanda kawai muhalli suke nema. Ba kamar dubbannai daga cikinmu waɗanda sai ma sun ga dama suke kwana a ƙasar Najeriya ba. Ban taɓa zaton cewa akwai mutumin da zai iya rayuwa a irin wannan yanayin ba sai yanzu. Ban taɓa tunanin cewa akwai mutane da yawa waɗanda ba su da gidan da za su raɓa ba kamar haka sai yanzu. Momi na ji wani iri a jikina, wani irin abu daban, wani abin da ban taɓa tunanin jinsa ba. Murmushi ne har yanzu a fuskar Momi. Shi yasa musulunci ya koya mana taimakon marasa shi. Ko abinci ka taimakawa wanda ba shi da shi zaka samu lada, kuma zai ji daɗi ya riƙa ganin ka da ƙima. Yatsun hannunmu ma Allah ya yi su daban, balle kuma mu mutane. Dole akwai mai arziki, akwai matalauci, akwai kuma tsaka-tsakiya.
Wanda shi ba mai arziki ba kuma ba matalauci ba. Sai dai abin da aka fi so arzikin da tsarkin zuciya. A lokacin da nake nuna maka kyamar talaka ba abu ne mai kyau ba, sai kake ganin kamar ban fahimce ka ba ne. Saboda Fulani ta nuna maka wata tarbiyya ta daban wacce ba ita na so na ɗora ka a kai ba. Talakawa mutane ne da ya kamata a ce an riƙe su an nuna musu kulawa da ƙauna, ko da su ɗin ba sa son ka. Ka yi don Allah, shi zai baka lada. A lokacin da mutum yake cikin yunwa idan ka bashi abinci zai ɗauke ka babban masoyi. Wanda yake cikin kishi kuma ka shayar da shi zai ga bashi da wani mai son shi a duniya kamar kai. Balle kuma wanda lafiya ta gagare shi, ka tsaya ka nema masa lafiya, ba zai taɓa manta da kai ba. Kuma ragowar rabon yana gurin Ubangijinka. Akwai su da yawa marasa mayafi a lokacin sanyi, marasa abinci a lokacin yunwa, marasa mafaka a lokacin damuna. Abu kaɗan suke son samu su yi farin ciki. Kai kuma sai Allah ya haɗa maka komai, arziki, ilimi, lafiya, hankali da komai. Wani yana can hankalin ma yake nema amma ya rasa. Shikenan kai dan Allah ya haɗa maka komai sai ka ce ka fi kowa? Wataƙila ma mutanen da kake raina su ne a gaba a ranar alkiyama. Kai kuma kana baya a ƙasƙance, kuma wannan shine babban talauci. Ya kawar da fuskarsa yana sauke ajiyar zuciya. Maganganun Momi sun ƙara taɓa zuciyarsa. Ya karanta ya sani, amma ya take saninsa saboda yana jin shi ɗin wani ne. Yana jin ya fi kowa kuma babu wanda ya isa da shi saboda yana da kuɗi. Alhalin dukiyarsa ba komai bace a gurin Allah. Momi ta share hawayen da suka zubo mata tana ɗauko zancen Muhsin. Ɗazu Muhsin ya faɗa min cewar kana takura masa akan Ata. Ya faɗa min son ta yake kuma yana son na shige masa gaba. Aliyu ya kalle ta da sauri mamaki a fuskarsa ƙarara. Muhsin ɗin ne ya faɗa miki? Eh, ya ce ya faɗa mata ma. Me kika ce masa? Na faɗa masa ita yanzu ba soyayya ce a gabanta ba, domin mahaifiyarta ba ta da lafiya. Wataƙila kalaman na ne ba su masa daɗi ba. Na tafi kai abinci asibiti tare da ita, ko da na dawo sai na tarar ya tafi. Ni kuma ban ji daɗin hakan ba. To me abin rashin jin daɗi a cikin Momi? Ai gaskiya kika faɗa masa. Mahaifiyar yarinyar nan ba ta da lafiya. Banda rashin tunani ma har ya dube ta ya ce mata yana son ta. Kuma yarinyar nan yanzu abin da take buƙata ilimi. Bata san komai akan addini ba fa. Yarinyar da bata iya bambance muharrami da ajinabi? Ko mahaifiyarta ta samu lafiya ai ilimi ne abu na farko da take buƙata a yanzu. Ni ban ma taɓa tunanin akwai jahilan mutane irin ta ba wallahi. Akwai su sosai ma. Bara fa take. Kaga kuwa ba lalle ba ne ta je makaranta. Ni kaina na faɗa masa haka ne saboda na san bai kamata a yi mata magana yanzu ba. Shi kuma bai fahimce ni ba. Babu wani rashin fahimta. Ta ya zai ce yana son yarinya da bai san familinta ba, kuma ‘yar talaka kamar wannan? Ai ya san Mama Fulani ba za ta taɓa amincewa ba. Shi yasa ai yake so na shige masa gaba, kuma ni mai masa komai ce idan hankali ya kwanta. Idan tana son sa ko? Ya faɗa yana miƙewa tsaye domin shi baya son maganar ma. Me zai sa ba za ta so shi ba? Me Muhsin ya rasa? Ina abincin yake? Yana kicin. Ficewa ya daga ɗakin zuwa kicin ɗin yana tunanin halin Muhsin. Yana so ya bambance idan son Ata yake da gaske ko a'a. To idan ma son ta yake da gaske ai bai dace ya faɗa mata a irin wannan yanayin ba. Har ya isa asibitin haushin Ata yake ji, shi ya rasa wace irin yarinya ce ita da har za ta tsaya ta saurari Muhsin. Mamaki ma yake wace irin amsa ta bashi. A yaushe ya faɗa mata ma cewa yana son ta? Wannan zuwan nasa ko kuwa tun suna Abuja? Wannan karan ba kamar yadda ya saba shiga ɗakin ya shiga ba. Da sallama ya shiga, saɓanin baya da sai dai kawai ya tura ƙofar ya shiga ba sallama. Laraba ta amsa masa. Ata kuma na zaune a saman gado kusa da Nana tana mata hira baki har kunne. Da wani irin fara'a mara misaltuwa Ata ta kalle shi. Sai ta yi wani irin kyau, fara'a ta ƙara haska fuskarta. Gabansa ne wani irin faɗuwa a karo na farko. Ba laifi ya saki fuska sai dai ba sosai ba. Ya ƙarasa gurin Nana ya mata ya jiki. Nana, wannan shine Aliyu. Ata ta faɗa tana nuna shi domin dama labarin Aliyu da ƙannansa da mahaifiyarsa take bata yanzu. Ba mahaifiyarki bace kike ce mata Nana? Haka ake kiranta. Idan haka ake kiranta ke sai ki kira ta haka? Ta yi shiru tare da yin ƙasa da kanta. Kar ki sake kiran sunanta. Ba kyau kiran sunan mahaifiya. Ai ba sunanta na gaskiya ba ne. Sunanta na gaskiya Asma'u. Wata irin harara Aliyu ya watsa wa Ata. Dama wani baƙin haushinta yake ji na rashin dalili. Ko minti 10 bai ba a ɗakin ya ce zai tafi. Sai Nana ta ce mun gode sosai. Ata ya faɗa min yadda kike kula da mu ke da yan wanki. Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya kara rufa miki asiri. Allah ya kare ki ya kare duk wani sheri daga kanki, ya kawo miki arziki da wadata. Amin. Ya amsa. Har ƙarƙashin zuciyarsa ya ji daɗin wannan addu'ar. Kusan a rayuwarsa zai iya cewa bai taɓa samun talakan da ya masa irin wannan addu'ar ba. Ba ma talaka kaɗai ba, ko mai arziki ɗan uwansa bai taɓa masa irin wannan addu'ar ba. Bayan ya amsa da amin ɗin ya juya ya fice daga ɗakin.
Yana fitowa daga ward ɗin suka haɗu da Dr. Bukar. Sama-sama suka gaisa, Dr. Bukar ɗin yana bashi labarin yadda suka yi da Ata ranar. Ana Aliyu ya warware masa zare da abawa akan magana tun daga farko har ƙarshe. Dama aini na san ba za ka aikata ba, Aliyu. Gashi kuma an yi tiyata cikin nasara. Gaskiya Dr. Muhsin ya yi ƙoƙari sosai. Ya zo akan lokaci kuma ya mai da hankali akan aikin sosai. Sai kuma Allah ya sa hannu a ciki aka yi tiyata ba tare da wata matsala ba. Aliyu ya shiru bai ce komai ba har suka iso gurin motarsa. Ni wallahi yarinya nan tausayi take bani. Irin wannan mutum idan ya same ta ai sai ya riƙe ta amana. Ya faɗa daidai lokacin da Aliyu ya buɗe motarsa ya shiga ya zauna. Kallonsa kawai Aliyu yayi, sai ya yi dariya mai sauti ba tare da ya ce komai ba ya rufe motarsa. Dr. Bukar ɗin ma dariya yake domin shi har ga Allah Ata ta masa. Duk kuwa da kasancewa shi ma matarsa fara ce kuma ba shi da niyyar ƙara aure. Amma ganin Ata da yanayinta ya sa ya ji yana son ta. Sai da Aliyu ya kama hanyar wurin Road sannan saƙo ya shigo wayarsa. Yana duba ya ga nambar Rahama ce. Aliyu, kana ina? Bai ba ta amsa ba wani saƙon ya ƙara shigowa. Na ga Amina ta sa shegiyar yarinyar nan a status ɗinta. Dama tana gidanku ko? I love you. Shi ne reply ɗin da ya tura mata yana murmushi. Kana can gurinta ko, Aliyu? I love you. Ya sake aika mata da reply. Dama na san ai tana cikin ranka. Amana ta zaka ci ko, Aliyu? I love you. Ya sake aika mata da wani saƙon. I hate you. Ta rubuto masa a take. Wani ƙasaitaccen murmushi yayi sannan ya ƙara gudun motarsa yana amsa kiran Nasir da ya shigo wayarsa yanzu. Muhsin. A ƙa'ida sai gobe zai koma Abuja kamar yadda ya siyi tiket. Amma ya kasa haƙurin zama a gidan koda na minti 30 ne balle har ya sake kwana. A yanzu ya fahimta, ba Aliyu ne kawai baya son alaƙarsa da Ata ba, har ma da Momi. Domin a yanayinta da ya gani da kuma irin amsar da ya ji a gurinta ya sa shi ya fahimci haka. Wataƙila ita ma ba ta son ya so Ata ne saboda ɗanta yana son ta. Wanda yake ganin hakan kamar ta nuna masa bambanci ne tsakaninsa da Aliyu. Saɓanin Mama Fulani da take nuna Aliyu ƙauna fiye da shi ɗin Muhsin da ta haifa. Shi fa har yanzu bai ga laifinsa ba dan ya nuna yana son Ata saboda tana da kyau. Ya sani musulunci bai hana a so mace dan kyanta ba. Idan kuma har Aliyu zai nuna keɓewarsa da ita matsala ne, to ai shi ma bai kamata ya keɓe da ita ba. Dan shi ɗin ma ai ba ma'asumi ba ne. Har ya isa Kaduna Momi bata daina kiran shi ba, shi kuma bai ɗauki wayar ba. Bai ko tsaya ya kwana a Kaduna ba, haka yi ba hanyar Abuja. Wani ɓangare na zuciyarsa na bashi haƙuri akan ya haƙura ya ƙyale Ata ya cire ta daga zuciyarsa. Yayin da kuma wani ɓangaren ke ziga shi, idan har ya bata to ya nuna Aliyu ya yi galaba a kansa kenan. Kuma bai kamata ya ƙyale Momi da Aliyu ya musu halacci ba idan har su ba za su masa ba. Ya shiga Abuja cikin dare domin 3 na dare ta yi. Ya daɗe yana danna hon kamin aka buɗe masa gate ɗin gidan. Ga mamakin shi da ya shiga gidan sai ya samu Mama Fulani da Abba da su Maryam da Rukayya da Bebi duk a farke suna ta hira cikin nishaɗi. Ba ƙaramin tsoro da mamaki suka ji ba ganinsa, domin ba su saka ran dawowarsa yau ba, ko da zai dama ba cikin dare kamar yanzu ba. Lafiya ba ku yi bacci ba? Murna muke yi ne. Mutumin na Nijar da nake faɗa maka zai siya kamfanin, to ya sai kamfani har an biya kuɗin kuma ya danƙa shi a hannun mahaifinku. Yanzu haka ma gyare-gyare za a yi. Mama Fulani ta faɗa baki har kunne. Masha Allah, abu yayi kyau. Abba, congratulations. Ya miƙa wa Abba hannu suka gaisa. Congratulations dukanmu. Amma Muhsin, ya zaka biyo hanya a daren nan? Lafiya dai ko? Ba lafiya ba Abba, amma da safe za mu yi magana. A take murmushi da murnar da ke fuskarsa suka gushe. Ba ma kamar Mama Fulani da bata son damuwar yaranta. Ka faɗa mana ko menene yanzu, ba sai da safe ba, mu ba za mu iya jira ba. Ki bar shi, idan ya huta da safen sai mu ji ko menene. Tashi ka tafi ɗakinka. Na gode Abba. Ya faɗa yana miƙewa tsaye ya fice daga falon cikin yanayin damuwa. Ko faɗa suka yi da Aliyu? Ko kuma matar da aka je wa aiki ta mutu ba? Ko kuma wani abin da ya faru? Maryam da Rukayya suka faɗa. Ko ma menene ai za mu ji da safe. Ku tashi ku je ku kwanta. Abba ya faɗa yana miƙewa tsaye ya fice daga falon zuwa ɓangaren Ammi. Lokacin da Muhsin ya shiga ɓangaren sa wanka ya fara yi sannan ya yi sallar ishar da bai samu damar yi ba. Ya sa kayan bacci ya hau saman gado ya kwanta. Kasa bacci ya sai juyi yake akan gadon. Duk wani so da yake wa Ata a baya sai ya ji wasa ne, domin a yanzu ne ya ji yana masifar son ta har cikin ransa. Haka kuma wata tsanar Aliyu ta zo ta tsaya mai a zuciya. Tabbas ba zai iya yafewa ba. Dan yanzu ne ya gane da wasa yake, yanzu ne yake son ta da gaske. Kamar ma kar Aliyu ya ce masa eh yana son ta da gaske. Sai ya ji ya ƙara tsanar Aliyu, haka kuma wutar son Ata ya ƙara ruruwa a ransa. To, Muhsin, komai dai yayi zafi maganinsa Allah, kuma shi aure rai ne da shi. Matar mutum kuma kabarinsa. Haka kuma duk abin da Allah bai baka ba, wani bai isa ya baka shi ba. Ka dai bi a hankali, idan Ata rabanka ce za ka samu. Abokan hira, jiya na ji haushin Muhsin, amma kuma yau ya bani tausayi.
To kowane bayani zai wa Mama Fulani da safe? Ya za ta karɓi abin? Ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.